Sunusi Lamiɗo ya aika wa alƙalai saƙo na musamman akan shari'ar Kano tsakanin Abba da Gawuna. Murja ta nemi afuwar Sheikh Daurawa akan iskancin da take yi a TikTok. Fitacciyar 'yar TikTok 'yar asalin jihar Kano, Murja Ibrahim Kunya, ta fito ta nemi afuwar fitaccen malami Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa a matsayinsa na malami kuma shugaban hukumar Hisba ta jihar Kano akan irin wallafe-wallafen da take yi na baɗala da iskanci akan shafinta na TikTok. Idan za ku iya tunawa a kwanakin baya lokacin da hukumar Hisba ta gayyaci kafatanin 'yan TikTok da ke jihar Kano zuwa ofishinta, inda ta yi magana da su, ta yi musu nasiha, ta wayar musu da kai akan abubuwan da suke yi na ɓata tarbiyya musamman akan shafukansu na TikTok, wanda Sheikh Daurawa shi ne jagoranci wannan al'amari. Wanda a lokacin ma yawancin 'yan TikTok ɗin sun tsorata akan wannan gayyata da Hisba ɗin ta yi musu, har ma suke cewa ba za su je ba saboda kar su je a yi ram da su a kama su, wanda daga bisani dai suka yi shahada suka je. A lokacin ziyarar ne bayan Sheikh Daurawa ya gama tattara 'yan TikTok ɗin ya yi musu wa'azi akan rayuwar duniya, sai kuma ya ƙara ware Murja Ibrahim Kunya ya ƙare mata nata wa'azin na musamman da kuma nasiha, wanda a lokacin Murja ta tabbatar da Sheikh Daurawa cewa ta karɓi nasiharsa 100% kuma za ta gyara duk abubuwan da take yi marasa kyau musamman a TikTok. Wannan shine alƙawarin da Murja ta yi wa Sheikh Daurawa a lokacin. To tun a lokacin ma dai da Murja ta yi wa Sheikh Daurawa wannan alƙawari, mutane ke cewa kwata-kwata bai je zuciyarta ba, wato tuban muzuru ta yi, nan da ɗan lokaci kaɗan za ta ci gaba da wallafe-wallafenta na iskanci akan shafin nata na TikTok, kamar yadda wasu ke yin waɗannan maganganu a lokacin. To ile kuwa ya aka ƙarke ya aka ƙarke, sai ga Murja ta ci gaba da irin wallafe-wallafenta na baya waɗanda suke na rashin tarbiyya da iskanci. Sai dai Murja ta yi wani bidiyo cikin tsananin kuka inda take cewa abubuwan da take wallafawa na iskanci bayan kanta ba ne. A baya ta sha yi wa mata masu shigar banza izgilanci, ta sha wulaƙanta mata masu shigar banza ta ci musu mutunci. Wannan alhakin shine ke bibiyar ta tun a duniya, har ita ma take irin wannan shiga ta banza take kuma wallafawa a TikTok, in ji Murjan. Wanda a cikin bidiyon nata, Murja ta ba wa Sheikh Daurawa haƙuri ta kuma nemi afuwarsa saboda watsi da ta yi da waccan nasihar da ya mata a lokacin da suka je ofishin hukumar Hisba, wato watsi da ta yi da nasiharsa duk da cewa ta yi mai alƙawarin cewa ta daina wallafe-wallafe na iskanci.
Allah dan Annabi Aishak Malam Aminu Daurawa, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Ba ma kai ba da duk sauran mutanen da suke jin haushi idan sun ganni a wani yanayi ko kuma wata irin rayuwar da ba sa so. Dan girman zatin ma'aiki duk ku yi haƙuri. Amma alƙawarin da na ɗauko, tabbas na cika mafi mahimmancin alƙawarin da na ɗauka shine ba za a ƙara jin ina zancen batsa ba ko kuma irin ina zage-zage ina zagin mutane, gaskiya ban ƙara yi ba tun daga wannan lokacin. To sannan shi ma sai irin wannan abubuwan idan kun ganni duk lokacin da nake a gida ina zaune abin duniya sai ya ishe ni akan wasu abubuwan na rayuwata, gashi baka sanyi baka kaza baka kaza, amma abin kaman daɗa wuta ake babbaka mai ake hura mai ganji. To ni kullum ta Allah idan na kalli wannan abin ina ɗaga hannu ina gaya wa Ubangiji na akan cewar shi ya halicce ni, ba ma halayyata ba, raina ma zai iya ɗaukansa. Baranta na canja wani irin abubuwa da nake yi na cikin rayuwar duniya. Amma a duk lokacin da kaga na yi wani abu kake tunanin irin ka ji haushi saboda kana so na ne wannan abun, a maimakon ka ji haushi ka juya wannan haushin naka yi min fatan alkhairi da kuma fatan cewa Allah Ubangiji ya daka wata rayuwata da nake yi mara kyau tsawa. Ka ɗauka a ranka cewa idan Murja ƙanwarka ce, ko kuma ka ɗauka a ranka cewa idan ni yayarka ce, ko kuma ka ɗauka a ranka cewa idan ni ƴarka ce ko ƴar waninka, kaga addu'a in Allah da wata wani idan ya maka addu'a da izinin Allah ba za ta faɗi ƙasa banza ba, sai abin nan ya canza. Amma abin nan da nake kallo kawai ina kallon shi wani mu'ujizanci ne daga Ubangiji. A lokacin da san dai na karamata, idan ka ce zan kamanta irin wannan abin ma wallahi ba zan yadda. Amma sai Allah ya nuna min ishararsa. A duk lokacin da na ga mace ta zo ta gifta da inda nake, wallahi idan ta saka inda ba shi kenan ba ta isa ta shige ta unguwan ba. Na sani wallahi sai na jefe ta ko ne mata a tire a tire.
In shiga nan, in shiga nan, gulma ce kinan na dinka ya maɗi a kanta, ga kaza ga kaza, ai yar iska ce, ai kaza ai kaza. Ban faɗi na mutu ba sai da na ga wannan jarabta a karan kaina. To duk wanda ya gabawa cikin wani hali, a maimakon ka sa baki ka ce kaza ka ce kaza, a rayuwarka ba ta gama ba. Abinda na manta a wannan lokacin, na kasa manta cewar ni ma yanzu na fara rayuwa, zan iya riskar kaina a fiye da halin da suke ciki. Kun ga ban faɗi na mutu ba har sai da Allah subhanahu wata'ala ya jarabce ni da wannan rayuwar. Yanzu idan wa'anda na yi wannan abin suka gani, me za su ce? Gashi nan ni cin mutuncin da na yi musu, da zagin da na yi musu, da irin kyama da irin kyara, abin da na iyalinka nasu so 600 ko in ce so miliyan 1. Wala ko wani wannan ɗin da nake gani na Daurawa jiya, a irin ana hasko malamai da ke ina yawan bibiya abubuwan malamai gaskiya. Wannan ruwanka ne idan ka ɗauke ni yar iska ko kuma in ka ɗauke ni akasin haka, rayuwarka ce rayuwata ce. Maganan dai da zan faɗa baya ta za a ka zuwa kawai ka zo ka yi wa mutum ƙarya akan wannan maganganun. Sai ina yawan bibiya irin wannan tafsiri haka na malamai fiye da tunanin mai tunani a duniya. Sai nake ganin an hasko ƙasa Kamaru, ga wanda aka bashi wane ne a Najeriya, sai aka ba wa Malam Aminu Daurawa, kamar irin shi ne gabaki ɗaya malaman Najeriya idan ka gani a gurin, to shi ne yanzu shugaban malaman Najeriya a yanda wancan constitution ɗin yake na kowace ƙasa da ake ɗauka. Akwai wasu maganganun da na ji yana yi, wallahi tallahi ban yi bacci ba. Kun san duk wanda yake bibiya ta tun da na dawo daga Abuja a lokacin nan da muka haɗa fofotu, har yau ba wanda ya ƙara ganin naje ko nan da daga tsalle, ina gida ko yaushe. To ban ƙara kai irin wannan tayin ɗin a titi ba sai lokacin da wannan aka ce Abba Gida Gida, Abba Gida Gida ya ci zaɓen Kano, muka fita ana wannan ralin. Ban dawo gida ba sai wajen ƙarfe 5 na asuba. Dawo wata na gida sai gani ne babanmu yana binciken katanga. Sai na ce aiji nake lokaci bebe ya ce lokacin sallah ya yi mana, ba wanda zai taimaka min mu je mu gurin masallacin. Na ce baba, ya ce ki faɗa mun komai, na san daga inda kike, zo mu tafi. Na tafi masallaci. Shi ya sa ma ni tunda ai kullum sai ya jira ni idan asubar ta yi, in kana cikin gida ga baki ɗaya wani irin tunani nake shiga, ba na so Allah ya tashe ni ranar gobe iyama da wasu laifukan ni ban san me zan ce ba. Akwai wata wanda ake magana Juju ta yi kisan kai a gari, ana yi ana cewa za a shiga a fita, ba ita ce ta yi kisan ba, ba kaza kaza ba. Baiwar Allah, in da kin san ke kika yi wannan kisan, kar ki bari kuɗi su yi miki ana, ki bari ai miki hukunci. Kar ki je gaban Allah da hukuncin ɗaukar ran wani, ki bari a hukunta ki a duniya, ki karɓi iya tashin hankali na waɗannan hakiran da kika ɗauka a miki hukuncin a duniya. Wallahi tallahi ni yanzu takamaimai idan na san cewa ga abin da idan na je hukuncin da za a mini, in na je gaban Allah zan tashi lafiya lau ba da wani laifi ba, wallahi tallahi sai na je. Ko menene a yi min, in na mutu ba zan tashi da wani laifi ba. Amma babu komai, Allah shine kaɗai ya san menene a zuciyata. Allah ya sa mu dace, kowa ya yi haƙuri.
To Allah ya kyauta, wannan kenan. A wani labarin kuma, tsohon sarkin Kano Muhammadu Sanusi Lamiɗo na biyu ya aika wa alƙalai saƙo na musamman akan cewa su yi adalci a shari'ar Kano tsakanin Abba Gida Gida da Nasiru Gawuna. A halin yanzu dai, babu wata shari'a ta siyasa a duk faɗin Najeriya da ta fi ɗaukar hankalin mutane a Najeriya da ma wasu ƙasashe kamar shari'ar gwamnatin jihar Kano tsakanin NNPP da APC, wato tsakanin Abba Gida Gida da Nasiru Gawuna, inda kowa yake jira ya ji abin da zai faru a kotun ƙarshe, wato kotun ƙoli, wadda daga ita shari'a ta ƙare a duniya sai dai kuma a lahira.
To tsohon sarkin Kano dai Muhammadu Sanusi Lamido na biyu ya yi kira da babbar murya zuwa ga alƙalai, musamman waɗanda za su yanke hukunci akan wannan shari'a ta Abba Gida Gida da Nasiru Gawuna, akan cewa su yi adalci su kuma ji tsoron Allah akan wannan shari'a.
Mutane suna ta magana akan shari'ar zaɓe da ake yi a Kano. Kamar yadda aka sani, mu kullum muka yi magana a cikin harkar siyasa ba ma ɗaukan wani matsayi akan wata jam'iyya ko wani ɗan takara. Abu da muke kira ko da yaushe shine a yi adalci. Abin da ya kamata a yi, a yi. Shari'a, muna kira ga dukkan wanda suke da hannu a cikin shari'a da alƙalai da wanda suke magana da su, su tuna da umarnin Allah subhanahu wata'ala inda ya zancen ya ce ya ku muqawwamina bil qisti shuhada lillahi, ko kuma qumu qawwamina lillahi shuhada bil qisti. Duk ya faɗa cewa a tsaya saboda Allah kuma a tsaya akan gaskiya. Ya ce kada ƙiyayyar da muke yi ga waɗansu ta sami rashin adalci. Saka Ƙur'ani ya zo da ayoyi da yawa da yawa da yawa suke umarni akan adalci. Kuma dukkanin musulmi na kirki ya kamata ya kira ga adalci kuma ya farin ciki idan aka yi adalci. Rashin adalci wannan hanyar shaiɗan ce, hanyar Iblis. Saboda muna roƙon Allah, Allah ya bawa su alƙalai ikon yin adalci. Allah Ubangiji ya sa a dukkanin shari'o'i da ake yi ba ma na Kano ba, ko ina, Allah ya ba su ikon tsayawa akan gaskiya. Duk inda aka ce al'umma ta yi zaɓe, su tabbatar da abin da al'umma ta zaɓa. Wannan shine abin da zai taimaka wa dimokuraɗiyyarmu, shine zai taimaka wa zaman lafiya, kuma shine zai rage mana musibu a cikin ƙasa. Muna addu'a Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alkhairi. Allah ya yi riko da hannun alƙalan, ya ba su ikon yin abin da ya dace da abin da ya kamata. Kuma al'umma Allah ya sa a yi musu adalci, abin da suke so Allah ya tabbatar musu da shi. Wannan shine kaɗai abin da zan faɗa.